الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 15 daidai yau ga watan Ramadan, kun ga har mun kai rabi. Allahu akbar. 15 ga Ramadan 1400 arba'amiya kenan da 46 bayan hijira daga Makka zuwa Madina ta Annabin sallallahu alaihi wasallama, kuma 15 ga watan Maris ko kace March ko Azar 2025. Ina tambayoyi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Mai tambaya
Haka fuska ce biyu. Fuska ta farko dai ta'amuli da abin da Allah ya haramta. Wannan laifi ne. Dabban nan ta mutu, ta mutu. Kuma babu hanyar da za ka ba ita wannan ko kuma wannan kifin naka abinci sai mushen nan. Abin da muke kallo a wannan janibin kan hukuncin ta'amuli da abin da yake mushe. Ya zama ƙazantacce ai, ya zama mara ƙima. Tunda Allah ya ce hurimat alaikumul maita, ai an haramta muku ci. Na'am, kila ka ce ai ci aka haramta, ba ta'amuli da shi ba. Ai a kasancewar abu ne haramtacce, ai kalban ne wa qalaban. Saboda bai kamata ba ga wanda ke da kishi na mutunci da kishi na addinin shi yayi mata ta'amuli da shi, tunda Allah ba ya hana maka hanyoyi ba ne na abincin da zaka bayar. Akwai abinci na kifi, abinci iri-iri da masana suka sani, aka je ka sayo ma. In ma sun haɗa da kayan mushe ne ba dai kai kai ba ai. Ni da na siyo kayan kifi ne zan kai ma ainihin fingerlings da suka kira misali ka ba su su ci. Amma kai ka je ka sayo, ka san mushe ne, shedan nan gaba nan gaba sai kuma ƙawata maka ka kai ga taɓawa mana. To ai daga nan ne shedan sai ƙawata ma wasu, ku tattara kajin nan da suka mutu kar ku yi hasara, ku je ku gasa ku saida wa mutane. Ai mun samu labari akwai masu haka. Akwai waɗanda suke da bushewar zuciya suna saida mutane kaji gasassu amma kuma mushe ne. Me ya haifar da wannan? Abin da ya haifar da tattara mushen kaji a ba ainihin kifaye, kuɗi ke kallo, ni ba zan yi hasarar kayana ba. To wannan shaiɗanin da ya ƙawata maka wannan kwanci tashi zai ƙawata maka mutane ma ka je ka sa ka saida musu. Saboda shaiɗan ba shi da kyau. Shi yasa idan abu aka haramta shi to ka manta da shi kawai. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wannan kenan. Dangane da ɗaya ɓarayin kuma, shi kifin da ya ci ya girma, in ka ci ka ci halal. A yana domin ai kifi ka saya ba mushi ka saya ba. Kuma shi dama kifi ai musulmin nama ne, baya buƙatar yanka. Saboda idan ya ci, yau ka sani mutum ma da ke mutuwa a cikin ruwa kifi ya cinye shi, ina ranka da wani? Ko ba ku bane ba ne? Kuma akwai yiwuwar su dinga jefa ma ainihin kifayen mushe su cinye, ba ruwanka da wani. Abinda kifin ya ci, naman ya rikide ya kifantar da shi, to kana la'akari da kifi ne ba kana la'akari da abin da ya shiga cikin shi ba ne. Kaga bai kama da kiyasin idan turare aka ce turaren nan akwai alcohol, akwai kaza kaza, ba ruwanka da alcohol, kai abin da ka fesa turare ne. Domin da za a ce to ka zazzage, nuna min alcohol, nuna min ruwa, an baka aiki. Kuna fahimta bayanan da kyau? Gidanka idan ka sayo misali magi da kafi zabo da tattasai da tumatir ka kawo ma iyalinka, ai ba za ka dinga bata dogon lissafi ina kafi zabo na, ina tumatir na, kawo min abinci. Waɗannan karikicen sun narke sun samar da wani sabon abu daban. To kallo wannan abun ake kallo. Don haka wannan kifin shi idan ka ci, ka ci halal, kar ka damu kanka. Amma magana ce ta farko kun ji kuma na faɗa, da kuma ta biyu. Allah ka gyara halayenmu gaba ɗaya, ka kuma sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Yace malam Allah ya faranta ma.
Wa iyyakum.
Yace malam menene hukunci na biya kuɗin umra, tafiya ba za ta tabbata ba sai bayan sallah, kuma gashi zan yi zakka. Zan haɗa da wancan kuɗi da na biya na umra ko
Ya biya kuɗi na umra, zai tafi umra la'alla a Ramadan misali.
Ka san akwai mutane da yawa sukan riƙe kuɗinsu ba sa ba da zakka sai in Ramadan yayi. Ito ai babu laifi in dai dama a lissafin su abin ya kewayo a Ramadan ne. Amma muddin lokacin fidda zakka ya kewayo ya zo, don me zaka jinkirta wa mutane haƙƙinsu? Don me zaka in ka zo ka mutu fa? Na'am? In suna cikin matsananciyar buƙata ba, don me zaka hana musu? Mafi alkhairin nagarta wanda a gaggauta shi. To amma ya biya ne zai je, to kuma lokacin fidda zakka ya yi, wancan kuɗin da ya fitar yana cikin abin da zai abin nan? A'a, ai ka riga ka fitar da shi ai. Saboda wata harka kuma ta daban. Ita ma ibada za ka je ka yi. Sai dai idan kai ne kana ganin bari ka yi wuf, ka ce na biya umra dan jallin abin da za ka bayar ya yi ƙasa. Allah ya san ka ai kuma. Allah ya gan ka ai. Ba a attahayul. Menene tahayul? Ai ma addini dabara. Ka sha kai. Amma tun da ka riga ka fitar da kuɗin akan umra za ka yi, to ai ba naka ba ne kuma. Ba naka ba ne. Kuɗin ya zama na misali agent ɗinka, wakilinka da zai kula maka da harkar visa, harkar jirgi, harkar masauki Makka da Madina, wannan kuma nasu ne ai. Sai waɗanda ke hannunka ta so ake ba ta wancan ba. Allah ya sa an fahimta. Allahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Ya tambaya ya ce, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, na je banki na karɓo kuɗin da zan yi zakka, na sa abokina. Da na zo na ajiye motar sai aka balle aka sace.
Subhanallah.
Kuma kuɗin na zakka ne. To malam, menene hukunci na? Shi wanda ya sata zai iya cewa na ba mishi zakka?
To da farko dai wannan sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda ai abin bakin ciki ne faru ai. Ko ba ka ba? Ka fidda kuɗi zaka fidda zakka sannan ya sace. Ai babu daɗi. Sai mu taya ka jaje na wannan annoba da ta faɗo. Allah mai da maka alkhairi. Amma dangane da ni zakkan na fitar zan bayar ga abin da ya faru. To shi ɓarawon da ya sace kenan na bashi zakka kenan? Ai kai ba niyyar ka ba kenan. Niyyar ka dai zaka fidda zakka ne, kila akwai waɗanda ma kake nufin ba su. Ko ba haka ba ne? Waɗanda kake nufin ba su suna nan suna kuma jira. Wataƙila ma ka ce da su ku jira zakka na zuwa. Har ka sa musu rai. Da ta ya zai wannan ɓarawo a ce kuma an bashi zakka? Ai shi mujrimi ne, hukuncinsa a yanke hannun shi ai inda an same shi. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Wallahu azizun Hakim. Da ɓarawo da ɓarauniya ku datse hannunsu. Shi hukuncin shi kenan. Ai ba hukuncin a ce an bashi zakka ba ne. Ai shi mai laifi ne. To yanzu a ɗauka cewa ba zakka akan shi kenan? Shi ne tambaya ta gaba. Shi da ya riga ya fitar. Kuma innamal a'malu binniyat. Kuma ba sakaci yayi ba. Amma inda zai je misali kasuwa ya bar but a buɗe, ya sani in har yana da hannu wajen gangancin ayi sata, to alaihi daman, sai ya biya. Sai ya biya. Domin laifin shi ne. Ya fidda kuɗin da zai ba da zakka sai zo kawai shi kenan a baki ya ce bari in ajiye in shiga in kama ruwa in dawo. Kuma kuɗi ne, jama'a sun ga kuɗi misali. Ai ba za a ƙyale ba. A taƙaice in dai a iya cewa yana da hannu wajen sabbaba ɗauke kuɗin, to sai ya biya ya fitar. In ko ba za ka iya tuhumarsa da wannan gangancin ba, shi kenan Allah zai karɓi cewa ya ba da zakka, shi ne kuma zai hukunta wancan ɓarawo haramun ya ci, shi bari azimmatuhu, wuyayensa ya barranta ya sauke. Insha Allah. Allah ka tsare. Shi yasa ɗaukan mataki abun hawa ka kulle ko gida ka ba da kariya ba wai ƙarancin tawakkali ba ne. A'a, ai tawakkalin kenan. Babur ka sa masa wata padlock, mota ka sa mata security. Duk mataki da za ka ɗauka na kariya babu laifi, amma ba za ka hana kuma abin da Allah ya ƙaddara ya faru ba. Amma kar ka zamanto ka yi ganganci ka ce ai ba komai, tawakkaltu ala Allah. Ai akwai tawakkali, Tawakkali bai hana ɗaukan mataki ba. An fahimce ni? Sai ka ɗauki matakin da zaka ɗauka, kuma abin da Allah ya hukunta ku. Dama malamai sun ce kuɗi na mutum uku ne. Kuɗi, property ɗinka na mutum uku. Na farko akwai naka, abin da ka ci, kai sutura, ka ainihin gina gida, ka rufa maka asiri, wannan shine naka. Na biyu akwai na ƙaddara. Ci an sace mishi waya, a'udhu billah, an sace kaza, ka kaddara ce zaka rasa dukiya lokaci kaza, Allah ya kyauta. Na uku kuma na magada. Ka tara, ka mutu, khalas. Kai ka tafi, ka bar musu millions, billions, trillions, septillions misali. To haka abu yake. To abin da yake nakan nan sai ka yi maza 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 ka sai hannun jari a kamfanin Allah, can inda komai baya karewa. Araftum? Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Yace malam, muna godiya. Ya halatta na sha wani abin da zan ji ƙarfi lokacin sahur don kan na samu jigata da rana in azumi?
Ito wannan ana kiransu al-asbab. Tambaya mai kama da wannan an yi ma al'alamatu Sheikh Ibn Uthaymin. Shi an tambaye shi ne, ya ce mata sun tambaye ni, in ji Sheikh. Malam, ina iya shan wani abu ya dakatar da jinin haila ɗina don na samu daman tawaful wada? Tawafin bankwana. Tawafi iri uku ne. Akwai tawaful qudum, tawafin ka iso Makka. Akwai tawaful ifada, thumma afidu min haythu afada an-nas. Akwai kuma tawafin bankwana, to Makka ina bankwana da ke. Kowa sai yayi kafin ya bar Makka. Annabi ce kar ɗayan ku ya bar Makka har abu na ƙarshe ya yi tawafin bankwana. To shine wannan tambayar ta shigo. Bukin ɗin ita wannan mace misali gobe ne jirgi zai tashi daga Jidda. To kuma ba ta yi ɗawafin bankwana ba, sai jini ya zo mata, mai jini kuma ba ta ɗawafi. To shi ne ya ce to ya halatta in sha, suka ce in sha wani magani ya dakatar da jinin nan don na samu damar ɗawafi. Qala Sheikh yajuz, ya halatta. Tunda ai hukuncin jini idan za a hana ki wani abu saboda jinin ne, to yanzu babu jini din, ya halatta. To wannan akwai kamanceceniya tsakaninsu ta fuskoki da yawa. Farko dai yayi amfani da wani abu don hana wani abu, haka ita ma ta yi. Don haka idan akwai wani abu da ainihin za ka ci ko ka sha, irin horsepower ɗin nan ko akwai energy drinks, likitoci suna cewa shan shi ba yana da matsala inda za ka dimance shi, haka dai suka faɗa wasu daga ciki, Allahu a'lam. Amma idan wani abu ne za ka ci ko ka sha zai ba da karsashi da ƙarfi da zai hana ka kasala da jin yunwa don ka samu daman azumin ka ya kai bantan shi, to me laifi an? Tunda ba haramun ba ne, kuma ba an tabbatar da cewa a medikalance zai cutar maka da lafiya ba ne misali, ba zai zama illa ba. To amma ina zuwa mana, duk abincin da ka ci ai zai baka ƙarfi, haka ne? Zai baka ƙarfi. Menene sai ka ce wani abu? Menene wannan abu din? Abincin da ka ci zai baka ƙarfi, don aikin abinci kenan, ya taimaka ma ainihin wato ginin jiki ya haɓaka, a samu metabolism na jiki ya samu karsashi. Kuma kun sani ai sahur na da abu guda huɗu. Farko dai sahur, in ka ci sahur, abu na farko ka yi koyi da sunna, don ga hadisi ta saharo, ku yi sahur, cikin sahur akwai albarka. Na biyu, azuminka ya bambanta da azumin Yahudu, ba sa sahur. Na uku, sahur zai kore maka kwaɗayi irin na safe. Mutum in ya farka da zaɓa yakan ce breakfast, wato kusan azumi ka yi, to za ka tashi kana da sha'awar ka ci wani abu. To sahur zai kore maka wannan sha'awa ɗin, ka samu taimako. Na huɗu, sahur zai riƙe maka lambar ka har rana ta ɗaga ba tare da ka je yunwa ba. Ina fata cikin wannan amsa an sami abin da ake buƙata na amsa. Ya halatta ka sha wani abu, ka ci wani abu in na halal ne, kuma an tabbatar a ƙa'idar likitanci babu cutar da lafiya gare ka. Wallahu a'lam wa bihi tawfiq. Wa iyyakum.
Abinda za mu faɗa na gaba shine, kun san mun ce ɗalibanmu mata suna neman taimakon ku, taimakon mu gaba ɗaya, ko mun keɓe Asabar da Lahadi. Kuma shi shugaban kwamitin tafsiri Dr. Garba, barakallahu fi, mun yi da shi akan A za ke tarawa har a kai ga abin da za a samu. Da haka yau ranar taimako ne da kowa ya taimaka. Masu 'yan agajinmu yau ba za ku nemi taimako. Duk abin da aka samu wannan asusun nasu za mu kai gare shi, domin suna aiki ƙwarai da gaske. Kuma alhamdulillah kwamitin masallaci ya ba su taimako mai tsoka ƙwarai da gaske. To abin da suka yi targeting, ai sun gaya muku ranar annan misali, ba kai gare shi ba tukun. Kuma alhamdulillah sun samu kayan abinci sosai sun kai, domin tunawa da 'yan uwa da ke cikin hali na rashin walwala muhimmi ne. An gane ko? Saboda haka a samu abu na muhimmi ko kaya ko hijabi a kai mabukata. Da haka ɗan agaji ku zaga, kuma da Allah ku ringa zuwa majalisin tafsiri da abubuwa a aljihunku. An gane ko? Ƙwarai da gaske. Ina da wata ƙa'ida da san ce da ku duk wanda ya fi ƙarfin 5,000 ina so ya kawo nan yanzun nan. Za ku iya? A tambaye ku nake, za ku iya? In ka san ka fi ƙarfin 5,000 zo ka aje a nan. Da ai ba na ce 5,000, nakan ce ƙasa nake faɗa ai. Kuma sai na fara tukun daga kaina, kar ka ce ina faɗa ne ba na yi misali. Tun da daga kun yi shiru, to ba bayani. To dai abin da za a yi dai a taimaka, nawa kenan? Biyar? Masha Allah. To Allah ya albarka. Tun da bawan Allah ya buɗe ƙofa, Allah ya buɗe ma ƙofa alkhairi. Kowa ma Allah ya buɗe mai. Nawa ce wannan? Masha Allah, masha Allah. To Allah ya muku albarka. Allah ya ƙara buɗe. Ko? Alhamdulillah. To a tara sunan. Don Allah ku ce kawa 5,000. Na'am? Kada ya ɗauki hankali ko? To a ce, to masha Allah. A'a, masha Allah, masha Allah. Ka gani ko? To barakallahu fikum. Allah ya saka da alkhairi. Ka gani ko? Shi yasa shiru ba shi da amfani wani lokaci. To Allah ya saka a ci gaba, don Allah kar a yi sanya. Allah ya saka muku da alkhairi, barakallahu fikum. To bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين.
قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. قال sai Annabi Musa sallallahu alaihi wasallam ya ce, Rabbi ya Ubangiji, ighfir li, ka gafarta min, shine ighfir li, gafarta min, a daina magana, taimakon ya ci gaba da zuwa ba sai an ɗauki hankali ba ko? Allah saka da alkhairi. Allah ka gafarta min wali akhi da kuma ɗan uwana. Waye ɗan uwan nan shi? Annabi Harun. Da kaga kullun nema ma kai gafara a musulunci abu ne dole, amma kar ka manta da ƴan uwanka musulmi duk inda suke. Misali zaka ce rabbi ighfirli wa li ummati Muhammadin aina ma kanu. Misali, Allah gafarta min ni da al'ummar Annabi Muhammad gaba da duk inda suke. Wannan muhimmin lamari ne. Sai annabi suke cewa rabbi ighfirli wa li akhi, Allah gafarta min ni da dan uwana. Ba wannan kaɗai ba, wa adkhilna fi rahmatik, Allah ka shigar da mu cikin rahamarka. Shi rahama kamar wato babban wuri ne wanda Allah ya keɓe sai waɗanda suka cancanta, to sai Allah ya shigar da su. Shigar da kai cikin rahama, shigar da kai cikin yardar shi. Yana daga cikin rahamar Ubangiji, kaga duk aiki na da'a wallahi baya maka wahala. Alkhairi ne. Sai ka ji malam qiyamul layl wallahi baka jin wahalar shi. Allah, akwai wanda fa qiyamul layl in bai bisa jikan bashi da lafiya. Dama farilla ba wasa ai. Yanzu kaga azumin Ramadan muke, kowa na yi, baka jin wata damuwa. Ka san mushkila? In aka ce da kai azumin nafila sai ka dinga kasala. Yana daga cikin Ramadanic blessings. Ka ji azumin yi yanzu mun kai 15. Inda za ce azumin nafila ne kwana 15, kai wallahi ne yau bana yi kudu. To daga cikin albarkar Ramadan kenan. To daga cikin rahama sai ka ga hatta aiki na da wallahi baka shan wahala.
Sauke Qur'ani sai ka ji ba wata matsala ba. Sadaka a ce kashe dukiya sai ka ji da gudu kai misali. To wannan hanyoyi ne na rahama. Allah ka ba mu. Sada zumunta sai ga ba za ta maka wahala ba. Makabarta ta rubta sai kana Allah Allah ga mota maza maza je a gyara makabarta. Misali, wa adkhilna fi rahmatik. Allah mu muna roƙo wa adkhilna fi rahmatik. Ka shigar da mu cikin rahmarka ya Ubangiji. Wa anta arhamur rahimin. Allah kai ne arhamur rahimin. Me ma'ana wannan magana? Arhamur rahim. Arhamu af'alu taf'il, af'alul fa'ilin. Mana duk wani mai nuna rahama da tausayi da jinƙai a bayan ka yake ya Allah. Shine arhamur rahimin. Kun gane? Uwa ba za ta iya ɗaukan ɗanta ta yi wurgi da saboda tausayi, to Allah ya fi ta jin ƙan ɗan da ta haifa, domin shi ya halicce shi a misali. To saboda haka abu ne mai kyau addu'a ka dinga ce ya arhamar rahimin arhamni, ya mafi jin ƙan masu jin ƙai ka ji ƙaina. Babbar addu'a ce. Wannan ita ce addu'ar Annabi Musa alaihi salam. Innal ladhina
إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا.
Na'am.
وكذلك نجزي المفترين.
Innal ladhina ittakhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun min rabbihim wa dhillah. Na'am. Fil hayatid dunya wa kadhalika najzil muftarin. Aya mai lamba 152. Allah ya ce waɗannan da suka riƙi wannan ɗan maraƙi suka bauta mai, mutanen Assamiri ko? Na kaga ya Assamiri da ya yi wancan mummunan aika-aika sai aka dake shi da wata addu'a. Fa innaka fil ati taqula la misasa wa inna laka maw'idan lan tukhlafa wanzur ila ilahika wa al-akif lanuharriqannahu thumma safa. Abin da ya faru da shi kenan. Thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Aka ce sai kuma da ya zo cikin mutane sai na lamisas lamisas, haka ya kare a ɗaiɗaice, ba ya iya contact da mutane saboda an dake shi da addu'ar lamisasa, ba kai ba haɗuwa da mutane, iyalansa ba shi ba su, haka ya ƙare saboda haɗarin abin da ya abin da za ka kasance kenan, ba kai ba haɗuwa da kowa, haka ya ƙare a ɗaiɗaice, a wulakanci, a dokan jeji, waye san inda kabarin shi yake. Daga cikin sakamakon mummunan aikin samar da ɗan maraƙi a bautawa a bar Allah bayan ni'imar da Allah ta'ala ya shi yasa Allah ta'ala yake cewa innal ladhina takhadhu al-ijla sayanaluhum ghadabun, waɗannan da suka riki ɗan maraƙi za su gamu da fishi daga Ubangiji. Fishin Allah babu kyau. Allahumma na'udhu bika min ghadabika wa sakhatika. Aina daga ubangijinsu, wa dhillatun da kaskanci, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya, wa kadhalika najzil muftari. In aka ce kaskanci a rayuwar duniya, ai ba sai baka da kuɗi ba, la, da kuɗin da isa da mulki, amma sai Allah ya jefa gabarka, gaba ana ƙinka a zukatan masu imani, sun zama ka da komai, baka da kima, baka da daraja. Kaga wanda yake talakan talak ne, Allah ya azurta shi da karbuwa cikin bayi, ya sanya son shi a zukatan bayin shi. To wannan shi ne abin da muke roƙo Allah ya mana kenan. Ka zamanto ka fi kowa mulki a duniyar nan. In Allah ya ga dama sai wulaƙanta ka ta hanyar cusa mutane mugu ne azzalimi. Kawai in an zo kusa da kai abin duniya ake buƙata, ba wai dan wani matsayi naka ba. To wannan shine abin da duk mumini ya kamata ya yi ta yi, ya nemi ainihin Allah ya so shi. In ya so ka, bayi sai su so ka. Sannan kuma ya azurta ka da ayyuka na kirki. Fishin Ubangiji ya gushe ya barka. Babban abin da ke ja fishin Ubangiji, saɓon Ubangiji. Duk aikin saɓo mu roƙi Allah ya kiyashe mu. Shirka dai kaga ba mu ba ita, bid'a ba mu ba ita, giya baka san da ita, kisan kai me haɗa ka shi, zan ranka da ita, dukkanin san su ƙaurace musu. A cikin hadisin Tirmidhi, hadisi mai lamba 2305, hadisin Abu Hurairah, kuma hadisi ne hasan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ittaqil maharima, takun a'badan nas. Warda bima qasama Allah laka takun aghna an-nas. Wa ahsin ila jarika takun mu'mina. Wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika takun muslima. ولا تكثر الضحك فإن كثرة الضحك تميت القلب. Abu biyar. Yace in kana son ka fi kowa bautan Allah, ƙaurace mu sabon Allah. Sai a buɗe maka file abin Ubangiji, kai ne a'badan nas, the most devoted. Kaga muhimmancin barin sabo. Allah kai mana arzikin haka. Ya kuma ce ka yadda da abin da Allah ya tsaga ya baka, sai ka fi kowa wadata. Me na damuwa ne? Shi yana samun 10,000 a wata, ni kuma 2,000 nake samu. Tasa ɗin Allah ya mata albarka, ni ma tawa Allah ya mata albarka, ba shi kenan ba? Me na rigima ne? Da mun riƙe wannan da mun huta. Yadda da me Allah ya tsaga ya baka. Ko jarrabawa ne, kana son ka tashi da first class, daraja ta farko, sai ka tashi daraja ta uku. Saka to Allah abin da ka bani kenan. Amma kuma sai ka zargi kanka inda kai sakaci, ai wasa ne, bana zuwa lectures. E blame yourself, mu ka sallama makaddarar Ubangiji. Nan gaba ka ƙara himma. Haka rayuwa take ai. A sai ka sa hannun ƙofar ci, wane ne, wane, kai fa, kai baka da laifin ne kai. La tuzakku anfusakum. Araftum? To haka wancan hadisin ke. Sannan kuma ya ce ka girmama makwabcinka sai ka zama mumini na gaskiya. Sannan kuma ka so wa mutane abin da kake so ma kanka na alkhairi, da wannan zaka zama musulmi ɗan gangariya. Mutane ya ce, hatta ma kafiri, ka so ma kafiri ya musulunta. Khalas, musuluncin naka ne, aljanna ba taka ba ce, to ka so ma kafiri shi ma ya shigo a tafi abu da tsira tare. Shi yasa ba za ka hana shi bacci ba, ka ce a kunna Ƙur'ani a hana shi bacci, ai ƙedare ne, ai na gaban kuliya ne. Wa ya gaya maka misali? Baccin nan da Allah ya ce waje alna naumakum subata, mun sanya baccin ku kana nan banda shi ne? So sa Qur'ani to daidai iyawanka misali, shi ka bare baccin shi misali. Ka so mai ni'imar baccin da zaka so ma kanka. Sannan kuma sai ya ce ka daina yawaita dariya. Yawan dariya na kashe zuciya. Dariya irin ta hayagaga, ta keta. Mutum a nan yana dariya, yana buga kafa a kar, kula shi na faɗuwa saboda jin daɗi misali. Sai ka ce an baka lasisin shiga aljanna ce misali. Ai kuka da damuwa kan zunubinka signal na imani ne ai. Ba wanda ya ce ba za ka yi dariya ka yi farin ciki ba, ai halittar Ubangiji. Amma alqahqaha, har ka ji ana da wani shiri mu kyakyata. Me kai kyakyatawa cikin misali? Allah ya kyauta. Aya ta gaba. Allah ya ce wa kadhalika najzil muftarin, haka muke sakawa al-muftarin, masu kirkiran kada shine al-iftira. An gane ko? Domin al-iftira'u daga iftara yaftari, wa man iftara Allah kadhiba, shine concoction, ka kirkiri abu ka liƙa ma Allah, shine al-iftira. Allah ka tsare. Aya ta gaba.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا الآية. Waɗannan da suka yi aiki ayyuka marasa kyau, sayyi'at. In aka ce sayyi'a, zunubi wanda ke ɗaukar lamba ɗaya wajen jawo fushin Ubangiji. Kaga shirka sayyi'a ce, giya sayyi'a ce, yanke zumunta sayyi'a ce, gulma sayyi'a ce, munafinci sayyi'a ce, cin riba sayyi'a ce. Ka gane? Matsolanci, kun san matsolanci, almatsalu, ƙin biyan bashi kuma kana da hali. Ka danne wa ma'aikatanka albashinsu kuma lokacin biya yayi ka hana su. In kai ne babban jami'i, an turo albashi daga Federal Pay Office an kawo jiha, misali nake ba. Wani babba ya kwashe albashin ma'aikatan, ya buɗe wani ajiyan banki na gaggawa.
Zan ya samu interest, jama'a suna jira kuma sun yi aiki sun yi rufar da guminsu. Wannan aikin sayyi'a ne. Ka tinkari sana'a ba ka da ilimi, ka ɗauki allura zurƙumi mai kana mutane wai kai likita ne bayan kai quack ne. Wannan ma sayyi'a ne. Ku fahimta da kyau. Cin iyaka a gona sayyi'a ce. Ka yi gida ka buɗe tagar gidanka na kallon gidan maƙwabcinka saboda ba shi da hali, sayyi'a ce. Hatta sata jarabawa sayyi'a ce. Duk ɗalibin da ya leƙa takardar ɗan wanshi, girafing, kun san giraffe, raƙumin dawa, girafing kenan. Da an gane sai ka haka, Allah ya ganka. Haka duk wanda ya ɗauki, wato saboda abu ne da ke faruwa a wannan zamanin, ya ɗauki certificate ɗin wani je ya nemi aiki, ai ba guminka ba ne. Suna nan da yawa, sai dai ka ce sai a kaza ta fi kaza muni. To Allah ya ce wallazina amilu sayyi'ati, haka masu yaɗa fasadi a kafofin yaɗa labarai, haka a social network ɗin Facebook, ka dinga jin ƙarerai da zage-zage da rashin mutunci. Kaga 'yan mata marasa mutunci, za ka aure ni? Haka za gani sunan a hoto. Rashin mutunci ya kai, za ka aure ni? Ba sa wasu daga ciki misali. Social media alkhairi ce amma bala'i ce a lokaci guda. Saboda yanda kai amfani da ita gwargwadon ladanka, in ka sauka daga turbar amfani wannan kai ka sano. Ita in ni'iman aka baka gode ma Allah kan ni'ima din. Waɗanda suka aikata sayyi'a ko sayyi'at thumma tabu, sannan suka tuba. Alhamdulillah. Wane ne ba shi da laifi? Kullu ibn adam khata wa khairul khata'in at-tawwab. Sannan suka tuba. To ai inna Allah yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Mecece tuba? Faman taba wa aslaha. Biyu ne. Ka tuba sannan ka gyara. Allah na tuba. To shikenan sai ka daina abin da kake. Da gulma kake babu kyau, to na tuba. Sai ka gyara. In ta kama haƙƙin wani ka taɓa ka ce wani ka yafe. Khalas. Kuma sharuɗin tuba kun karanta alhallari, wa shuruɗut tawbati annadamu ala ma fata wan niyyatu alla ya'uda ila dhammin fi ma baqiya min umrihi wa an yatruka al-masafisata in kana mutalabbisan biha. Sharuɗa nadama kan abin da ya wuce, kan Allah na tuba ba zan sake. Ɗaya kenan. Allah ya ga da gaske kayi nadama. Na biyu, ka yi alwashi tsakaninka da Allah ba za ka sake komawa zuwa ga wani zunubi ba da gangar kana sane. Amma ɗan adam ai dole ya faɗa cikin zunubi saboda ɗan adam ta kare. Eh, dangar ake nufi, deliberately. Abin da ya zo maka bisa kuskure, khalas. Sannan shi saɓon ka bar shi nan take. Misali kaddara a'udhu billah yana shan giya, jiya to shi ya tuba amma bari sai ya ƙara kwalban da shin ta. Wannan ba tuba ba ne. Ka bari nan take. Sai kuma abu na huɗu, in wannan zunubi ya haɗa da haƙoƙin mutane, tuba tsakaninka da Allah ne, haƙoƙi sai ka maida musu. Ka ƙwace gonar wani, tubarka ba za ta isa ba, sai ka maida musu kasa. In ba ka ba za ka je lahira da kaya. Waɗanda ke ma maraya danniya, malam ya ce masu cin kayan marayu za a kai su wuta su soyu. Haka mai infiraje ce. Saboda baka cin dukiyar maraya ka ce ba komai, wallahi da komai, komai da yawa muka misali. Araftum? Da sauransu misali. To waɗannan sharuɗan tuba guda uku sai ka ƙara da kuma wannan. Saboda Allah ya ce wanda suka aikata ayyuka marasa kyau sannan suka to min ba'daha, bayan ayyukan banza din, wa amanu suka yi imani, to barka ji, inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Lalle Ubangijinka bayan waɗancan miyagun ayyuka da aka tuba mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Shine al-ghafur, al-fa'ul, ar-rahim, al-fa'il, fa'ul, fa'il. Siga ce biyu na mubalagha. An gane ko? Extensive form kenan a cikin ilimin etymology, yani asarfu. Lalle Ubangiji mai yawan gafara ne, mai kuma yawan jin kai ne. Walamma sakata an Musa al.
ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Walamma sakata an Musa al-ghadabu, lokacin da fishi na Annabi Musa ya lafa, shine sakata. Ai sakata na nufin yayi shiru ne ai, amma isti'ara ce annabi. Lokacin da fishin, me ya kawo fishin Annabi Musa? Saboda sun rige dan maraki, har ya dangwarar da allon at-taura, ya ja gemun dan uwan shi ko kanshi. La ta'khudh bi lihiti wala bi rasi inni khashitu an taqula farraqta bayna bani wa lam tarqub qawli. Qala fa ya sami. Saboda haka lokacin da fishin ya lafa, Annabi Musa sai to har ma na yadda, sai ɗauki at-taura a ƙasa. Shine akhadha al-alwaha. Wa fi nuskhatiha, a cikin copy, in ka ce nuskha shine copy, wato a cikin allon at-taura din akwai hudan shiriya, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Inda za ka ɗauki Bible ɗin Kirista, littafi na uku da suke kira ainihin Leviticus, suna kiransa littafin Lawi, Allawi. Za ga wasu daga cikin dokokin, kar ku yi zina a ciki, kar ku sha giya, kar ku yi kaza kaza kaza. Lakinnahum harrafu wa ghayyaru, sai suka canza. Araftu? Saboda a cikin nuskan at-taura akwai shiriya, akwai kuma rahma. Qur'ani shi yake da rahma, domin ana gaya maka ga hanyar tsira ka bi, ga hanyar bata kauce mata. To me rage? Baka ce kana bin bashin bayani, an yi maka. Annabi ya yi bayani, ba abin da ya bari. Sahabbai suka ce hatta tsuntsuwa mai fiffikawa a samaniya, in akwai ilimi game da ita, manzon Allah ya gaya mana. Sai dai mutum ya ƙi kawai. Shi yasa ya ce duk jama'a ta 'yan aljanna ne sai wanda ya ƙi. Suka ce ya manzon Allah, wa zai ƙi? A cikin hadisin Abu Hurairah cikin Bukhari da Muslim, sai ce to ai wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ya samu ya ƙi kenan ai. Cikin ya rage na mutum, ga hankali ga komai. Don Allah kaka samu kishiriya. Araftum? Saboda ka yani wa fi nuskhatiha hudan wa rahma lil ladina hum li rabbihim mai yarhabun. Ga waɗanda suke tsoron Ubangiji shine yarhabun, ay yakhafun. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba. Al khawf ka zamanto bain al khawfi war raja. Aya ta gaba.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا. Da Annabi Musa zai je gane a tsori Saina ko tsori Sinina, sai tafi da mutane guda 70 cikin Banu Isra'il, shine wakhtara. Wai masu hankalin kenan ba ya ɗauko su Yahudu. Falamma akhadhatum ar-rajfatu, sai suka yi wannan ta'asa na son su ga Allah da wuce iyaka. To sai rajfa, wato girgiza ta cafke su, sai ga su gaba da duk a kwance. Qala, sai Musa ya ce, Rabbi ya Ubangiji alaihi salam, law shi'ita ahlaktahum min qablu wa iyyayi. Ubangiji, ina ma kafin wannan lokacin ne suka halaka, kar in koma gida a ce ina jama'ar mu. Na san Yahudu da sharri. Su ne da Nana Maryamu ta zo da ɗa, me suka ce? Anna laki hadha, ko ba haka ba? Ya ukhta Haruna, Ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya fa ashar ilay qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka tuhume ta. Haka malamai suka ce dama mutum biyu ne aka yi musu tuhumar zina a tare, kuma ƙarya aka yi musu. Nana Maryam da uwar Nana Aisha, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, cikin hannu. Kuma duk wankakku ne. Araftum? Da haka yani sai ya zamanto ya ɗauki mutum 70 limiqatina, zuwa ga miqatinmu. Ina maimaitawa ne. Falamma akhadhatuhum ar-rajfatu qala rabbi law shi da suka halaka sai Ubangiji ina ma sun halaka ne kafin wannan lokacin da mani wa iyaye dan kan na koma su ce me ya faru. Atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna, ya Allah duk za a haɗa mu kenan mu da wawaye ai mana wankan rizga kenan. Ina illa fitna, Ubangiji na san jarrabawa ce daga wurinka. Wannan yana mukhataba da Ubangiji sa ne. Wannan jarrabawa ce daga, domin fitina takan zo a ma'anoni iri-iri. Fitina takan tana nufin shirka, fitina kan zo rayuwa, fitina kan zo wato halakarwa. Saboda ka jarrabawa ce daga wurinka ya Ubangiji. Tudillu biha man tasha, kana halakar da kana batar da wanda kake so, wa tahdi man tasha, kuma ka shiryar da wanda kake so. Anta waliyuna, in ka ce wali, ai Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati wal ladina kafaru lahum. Allah kai ne waliyinmu. Menene ma'anar wali? Wato mai jibintar lamarin. An gane ko? Wanda suke kafirai la maula lahum, ba su da wali. Allah shi ke jibintar lamarin mu'mini duk inda suke. Allahumma tawalla amrana ya rabbal alamin. Anta waliyuna, Allah kai ne majibincin lamarinmu. Faghfir lana, ka gafarta mana, warhamna, ka ji kanmu, wa anta khairul ghafirin, kai ne mafi cancantar mai yin gafara. Duk wani wanda zai ce shi yana yin gafara, ai ba kai ba. Kai in ka ce okay ka bata mare, to na gafarta maka. Irin na Allah ne gafara? La. Shi gafarar Ubangiji za ta lulluɓe ka ne gaba ɗaya, kana cikin sutura. Amma mutum ya ce na yafe, daga baya ce oto kai tsaya ko to na janye yafiyar. Da haka mutum kenan misali. To Allah shine khairul ghafirin. Waktub lana fi hadhihi ad-dunya.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك.
Na'am.
قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة. يا Ubangiji ka rubuta mana lada babba shine hasana. Ai muka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Addu'a muhimmin gaske. Mai kyau Allah ka ba mu a duniya, can ma ka ba mu mai kyau, ka kuma kiyashe mu azabar wuta. Babbar magana ce. Sai Annabi Musa yake cewa Ubangiji ka rubuta mana hasana, kyakkyawan abu a nan duniya, haka ma wa fil akhirah, haka can gidan lahira. Inna hudna ilai, mu dai kam mun tuba, mun dawo zuwa gare ka. Ai daga nan aka samu suna Yahudu. Qul ya ayyuhal ladhina hadu in za'amtum annakum awliya'u lillahi min fatamannu in kuntum sadiqin. Wala yatamannawnahu a cikin wata sura, walan yatamannahu cikin wata sura. Menene bambancin kira guda biyu? Walan yatamannahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bil zalimin. Wala yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu, yani duka biyu. Wala yatamannawnahu can kuma walan yatamannahu. Ina na ɗin nan take? Ina ɗaliban Arabiya cikin?
Wala yatamannawnahu cikin Juma'a, ko ba haka ba ne? Akwai nu'ara a cikin yatamannawnahu, amma ta Bakara walan yatamannawhu, babu nunun din. Me yasa muka faɗi wannan? Saboda alaka ne. Wa zai gaya min dalili? Dan kun san nakan yi tambaya. Ita ta Bakara walan yatamannahu, ai lan ce ta zo. Ita kuma lan harfin nafi al-mu'akkad, tana daga cikin karikice na korewa, tana mafi ili mudari'i fataha. Lan ta'akula, Allah ba za ka ci ba. Lan taqra'a, ba za ka karanta ba. Lan taqra'u, ai asali taqra'una cikin al-af'alul khamsa akwai nun, amma an ka sa lan sai ta shafa wannan nu'ara ɗin. To abin da ya faru kenan. Walan yatamannu, ai asali yatamannu nahu ne saboda nunul jama'a, tunda lan annafiya ta zo to sai ka cire. Amma cikin suratul Juma'a ai la ce nafiya ce, ai ba nahiya ba ce. Wala yatamannawnahu, da haka aka wanzar da wannan. Me yasa muka shigo da wannan? Jamil, saboda ya ce inna huduna ilayk, Ubangiji huduna daga hada yahudu ko hudan, daga nan kalmar sunan yahudu ko jiyo ta zo, masu da'awar cewa sun dawo. Shi yasa ya ce qul ya allazina hadu in za'amtum, ya ku waɗanda kuka ce huduna mun dawo ɗin nan. Annabi Musa ya faɗa, shi daidai ya faɗa, annabin Allah ne, amma mabiyan fa sai ce ya ku masu cewa hadu Allah mun tuba huduna ɗin nan, to in dai ku waliyan Allah ne da gaske ku yi burin mutuwa ba. To addu'ar ita ce, ya ce Ubangiji mun dawo zuwa gare ka. Qala, sai Allah ya ce azabi usibu bihi man asha, ita fa azabata wanda duk nake so sai in kai azabata kan shi. Allah kar ka sanya mu cikin su. Wa rahmati wasi'at kulli shay, amma rahmata ta yalwaci komai. Ina rahmar Allah ta riga azaba zuwa. Dan haka wani malami ke cewa ana muznibun, ana mukhti'un, ana asi, huwa rahimun, huwa ghafirun, huwa kafi, qabaltuhunna thalathatan bi thalathatin falataghliban awsafuhu awsafi. Yace ni mai zunubi ne, ni mai kuskure, ni mai sabo ne, ni mutum ne, amma shi mai gafara ne, mai tausayi ne, kuma ya ishe ni. Sifofin shi uku na uku, nashi za su rinjaye nawa, nawa ɗin zai ƙasa, nashi za su yi sama. Ya faɗa ne ma Allah kyakkyawan zato. Yi ma Allah kyakkyawan zato, ka kyautata aiki, khalas. Idza ahsanta dhann ahsana al-amal, bas. Araftum? Saboda Annabi Musa Allah ya ce da shi azabata nakan kai ta ga wanda nake so, rahamata kuma ta yalwaci komai. Fasa'aktubuha lil ladina yattaquna wa zakat, zan rubuta rahaman nan tawa ga waɗanda ke jin tsoron Allah kuma suke ba da zakka, wallazina hum bi ayatina yu'minun, waɗanda ke imani da ayoyinmu. Indana waqt baqiya 3 sa'at, 3 daqa'iq. To bismillah.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Na'am.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah.
Allahumma ij'alna min al-muflihin. Fassara ta sai gobe, tana da tsayi, kuma kun ce minti 3 zai kawo mu ƙara fassara, tana da bayanai da yawa, to zai wuce minti 3 da kuke magana. Allah ya samu dace. To da fata abin da aka nema na taimakon kuɗi nawa kuka samu? Ba kawo ba ko? To shikenan. Kar ku ji na ce 5,000, ba wai yadda wanda ke da ƙasa da aka yi kawo. Na faɗi highest peak ne, saboda ka gobe in Allah ya kai mu, ku taho da abin da Allah ya hore muku, Allah ya cika aljihunmu da alkhairi. Kuma nakan faɗi wata magana ce, Allah in ka ba mu, ka ba mu. Kun gane Hausa? Ya Allah, in ka ba mu abin bayarwa, to ka ba mu zuciyar bayarwa. Shine in ka ba mu, ka ba mu. A iya baka kuma ba a baka bayarwa, ka zama marowaci ko? To Allah kar ka samu zauna. Saboda haka muna so ne mu ji nawa aka samu, a gaya mu jama'a abin da kuka bayar, Allah ya saka muku da alkhairi. To za mu tashi haka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، باركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. نسألك اللهم رحمة تهدنا بها قلوبنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. نعم.